Da yawan masu kawo ziyara gidan yari na kawo wani abu ne a ɓoye domin su ba masu zauna cikin wannan prison ɗin. Wannan wata prison ce ta zamanto ta addabi kowa a garin, shine suke shirin za su fasa prison ɗin domin su lalata wannan prison ɗin. Masu gadin ciki duk abin da aka kawo sai sun bincika, sun duba, sun ga me a ciki ko da an kawo wani abu, amma hakan bai hana wa'annan mutanen an kawo musu saƙonni ba. Duk sanda aka kawo sako gurin wanda za a ba prisonin wannan gurin, kullum sai an caya su idan sun ga sun fita. Nan fa yazo yana tare yana tare, to yayi ja hankalin ɗayan nan ashe sai ya yawwa ɗayan wani abu a ƙasa. Ɗayan bayan ya ga wannan abin sai ya ɗauka. Bayan ya ɗauka sai ya saka shi a cikin kayansa sai ya ɓoye, yana jin motsi ko sai ya ƙara ɓoye wannan gurin. Nan fa kanka ce me fa sai aka fara kawo kowannen sa saƙon sa. Bayan an kawo kwa saƙon sai su rufe gurin su suka rufe. Bayan su kowa ya fita, wayannan mutanen ashe shiryawa suke za su haɗa bam a wannan gurin. Nan fa suka dinga duba wannan brain da aka masa, nan fa suka samu abin da suke da buƙata. Fara abin da suka shirya da gaggawa. Daga nan fa sai aikin nasu fa ya bayan aikin nasu ya zo suka fara zuba wannan abubuwan abin suka fara haɗa, ashe suna haɗa bama bamai ne a wannan bursin din na fitar hankali. Suna yin wannan abin na suka ji motsin mutum, suna ɗaga katifa sai su tura wannan abin a cikin su ɓoye, sai su zo su kwanta kaman ba wani abu suke yi ba. Haka dai suka ci gaba da yi kullum suna wannan abin. Kullum idan an zo za su fita, akwai wanda yake tsaya bakin ke ƙirga, sai aikin sa kawai ƙirga mutane suke wannan abin, suna gama fitowa zai rufe ƙofa. Ashe bayan za su fita na ƙarshen su ya makala bom a jikin wannan ƙofar, ya daure shi da wannan abin bayan wannan gurin. Bayan nan ɗaya daga cikin su sai ya shiga ban ɗaki, sai ya sa wannan bom ɗin ya kunna ya saka shi a cikin toilet. Ba iya nan kaɗai ba, duka wannan yan prison sun je sun zagaye prison nan ko ina da ko ina, sun je sun makala bom. Ga suna bada saƙonni, kowa iya ba kowa da kowa. Nan fa daga cikin ma'aikatan fa ya shiga ban ɗaki zai yi kashi, ya shiga ban ɗakin bai shiga kashi, ashe an saba a cikin wannan gurin. Nan fa iya tsuguna cikin wannan ban ɗakin, kawai ban ɗakin ne ya bombe. Na abin ne ba su dama suka fara dukan yan sanda da kowa da kowa, sun tada hargitsin gidan yaron nan, kowa yana so ƙoƙari ya gudu, aka dinga dukan yan sanda ana ƙwace masa bindigogi. Daga nan fa yara da manya kowa da kowa ya fara yaƙewa, ana cire kayan bisan, ana cire kayan yan sanda, ana saka, ana kunna kuma baba mai a kowace ƙofa, ana so domin a fasa kowa da kowa. Gidan yari da ya hargitse, rikici ya ɓarke tsakanin yan sanda da yan cikin gidan bursin da masu laifi. Nan fa yan sanda da kowa da kowa yana gudu, ashe yan sandan fa duk wanda ya zo yana wannan abin fa dan gidan bursin fa sai ya cire kayan yan sanda ya saka a jikinsa. Wayannan su ne ummul abaisin wannan abin, su suka sa aka fara tashin gidan wannan yaron. Nan ga sun zo bayan an tashin yaron suna taka wani abu suna da nan nakiya, suna ƙara fasa kowace ƙofa. Nan fa suka fasa motocin yan sanda. Nan fa ga wani daga cikin su ya ɗaya saman gurin nan sai ya ɗauko wani bom. Bayan ɗauko wani bom ɗin sai ya ce wani bom ɗin mu ne, bari ku ga me zamu yi da shi. Nan fa yazo inda ake bincike, inda gidan binciken sai da gurin da suke tsakanin, kawai zo ya saka wannan bom ɗin a cikin, suka saka bom mai a kowace hanya suka kulle, sai kuma kunna wayannan bawaman da wayoyin jikin su. Kankace me ko ya da ko ya saka wannan bom ɗin, kawai ko ina fa ya fara tashi, saboda wannan suna so su fasa wata ƙofa. Nan fa ƙofar ta fashe, ko ina ya buɗe domin a samu hanya fita. Hanya buɗe, da mun fa abin da suke buƙata kenan. Nan fa kowa da kowa ya dinga haura da manya. Wannan gidan yarin ya jawo fitar mutane 6,000 daga wannan bursun ɗin masu laifi. Ƙasar Taranza ta bayyana a wata taswira mai suna Sabuwar Taswira. Wannan ba wai bincike bane ya kawo ta, ba kuma wai solution bane ba. An gano ta ne a sabon wani taswira wadda ake wa lakabi da Sabuwar Taswira, wacce ake wa lakabi da Turanci mai suna New Known Map. Bayan nazari da dokan bincike, an shiga wani labirari tsoho wanda yake da labarin duk wata ƙasa take a duniyar nan. Bayan gama wannan bincike, an ƙara gano wasu ƙasashe ƙwaya uku wanda ba sa cikin taswirar duniya, kuma ƙasashen na nan na raye da kuma ɗimbin mutane a cikin su, kuma suna gudanar da shugabanci kamar yadda ya kamata. Inda ƙasar Taranza ce ta farko da aka fara binciko a wannan sashi na wannan bincike nasu. Amma mafi yawan wayannan mutane sun gano shi ta wajen tauraron ɗan adam wanda ake wa lakabi da satellite. Mafarin wannan bincike, wannan mata ce ta bayyana a filin airport, wato malama ta Toronza. Bayyana wannan matar ya girgiza mutanen duniya baki ɗaya. Toronza ba ƙaramar ƙasa bace ba, amma mafi yawancin philosophers ko in ce researchers an gano da cewa a wannan ƙasa mai suna Toronza an yi manya-manyan mutane wanda suka shuɗe, manyan masu binciken kimiyya, manyan marubuta, manyan philosophers, manyan jigajigan mutane wanda suka rubuta labarai da dama a duniya, waɗanda da yanzu da aka tsananta bincike aka gano cewa 'yan asalin wannan ƙasar ne mai suna Toronza. Wasu ma na cewa wannan labarin labarin fim ne. Ko da an ce fim ne, to ni ma na gaskata wannan zance. Ta yaya za a ce wannan ƙasa mai suna Toronza a ce wai ba a san wannan ƙasar ba a duniya? Ta yaya wannan ƙasa ke gudanar da al'amuranta bayan kuma tana da kuɗi nata na kanta? Ni dai gaskiya ban yarda da wannan labarin ba. Akwai marubuta da dama da ya kamata a ce an san tarihin wannan ƙasar mai suna Toronza. Masu kallo, za ku yi tambayar ku a comment section domin ni ma in duba in gani na ƙara yin dogon bincike ni ma.